Wannan aiki, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wato na daga cikin zikirai, na daga cikin wuridai wanda suke da tasiri wajen jalabi. To wani lokacin ka san abu amma baka san yadda zaka yi amfani da shi wajen wato samun alkhairai ɗin ba. Mutum dai ya riga da ya san zikirin, wala Allah ma yana yi, to amma kuma in baka da laƙanin yadda lamarin yake kuma sai ka ga wato amfanin maimakon ka ci shi da yawa sai ka ga baka ci da yawa sosai ba. To shi wannan wato za a faɗe shi gida biyu, ɓangaren rubuta shi a sha da kuma wato karanta shi ayi wuridin sa, ma'ana kafin ayi wuridin a fara sha. Sannan idan aka sha sai ayi wuridin. To wannan wato aiki idan ka yi shi a haka to shine zaka ga tasiri sosai da sosai mai yawa fiye da wanda zaka gani idan kayi ɗaya daga ciki. Yawwa, in kayi duka biyun sai ka ga insha Allahu tasirin ya tabbata. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annadul Hamid. To mas'alar rubutun sha, wayanda ma da aka yi ta faɗa da su akan a sha rubutu da ba a sha ba, to da yawa daga cikin su suma sun dawo yanzu suna ba da fatawan cewan dama can tsaurin ra'ayi ne yasa suka dinga faɗa da sabgar rubutu, amma yanzu karatu yasa sun gano cewan a sha rubutu. Sannan masu faɗa da carbi suma kwanan nan suma suna ta daddawowa suna cewa ba bida'a ba ne ba. To shima rubutu carbi a yi amfani da shi. To dama dai in dai mutum yana so yayi zikiri da yawa, in dai ba ganda ba da lusaranci, ai ba zai yiwu kayi zikiri da ƴan yatsu. In dai mai yawa kake so kayi, ba zai yiwu ba kayi shi da yawa, sai lissafi ya hargitse maka. Kuma ba wanda ya hana ka lissafa zikiri. Ita shari'a umartar ka tayi da kayi yanda zaka iya. Saboda haka kuma sai tace amma fa nafi so ka ɗau abunda kullum zaka dinga yi ba fashi. To shikenan, sai ka ɗau abunda zaka iya, 1000, 2000, 3000, sai ka ɗau carbi kake lissafawa. To shi hanya tana da hukuncin manufa. Saboda haka carbi hanya ce ta lissafi. Meye manufarka? Manufarka ka ambaci Allah da yawa. To tunda ambaton Allah da yawa mai kyau ne, shima carbi zai zama mai kyau. Kuma balle sahabbai ma suna da carbi. Sayyidina Abu Huraira yana da carbinsa, shi tasbihi yana yin 12,000 kullum sannan yake yin bacci. To saboda haka dai alhamdulillah duka fahimta ana ta samun updating, waƴanda ba su fahimci wasu abubuwa ba yanzu suna fahimta. To shi wannan zikiri na la ilaha illallahul malikul haqqul mubin haka ake rubuta shi 1000. Idan aka rubuta shi 1000 to sai ka wanke. Idan ka wanke, idan ɗan kasuwa ne kai kana son farin jini, to sai ka samu ruwan kwakwa ingantacce sai ka zuba a ciki. Kana son jama'a su ƙaru da karɓuwa, to sai a samu ruwan kwakwa sai a zuba a cikin rubutun ayi mixing. Saboda haka sai a sha. Mace ma wadda take neman miji ita ma ta sa ruwan kwakwan nan ta zuba sai a sha. Sannan kuma sai a zauna ayi lazumin la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 1000. Saboda haka wannan aiki ana yin sa kwana 3. Sannan kuma shi rubutun sai ka kasa shi gida uku. Kullum in zaka yi aikin sai ka sha. Saboda haka tsawon kwana 3 sai a yi, sai a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. To insha Allah za a yi mana addu'a in Allah ya yarda in aka yi wannan aiki. Allah ya datar da mu, ya ba mu nasara. Ma'assalam.